Babu kansid dari wa tanzifiha, babun da ke bayani akan share gida da tsaftace gida. Na Suhail, ya kamata ka ji wannan katin da kyau. Eh, ya kamata Suhail ya ji wannan katin da kyau. Share gida da tsaftace gida. Kaga wato malam, musulunci is comprehensive. An zagayo, an zagayo, an dawo kan aikin gida, kan aikin gida na mata da yara da sauran mutanen gida. قال حدثنا أبو أسامة عن أبي الأميس عتبة ابن عبد الله كنا عن أبي إسحاق يعني السبيعي عن أبي زياد عن أم ولد لعبد الله بن مسعود قالت، wata mata wacce take baiwa sadaka ga Malam Abdullahi dan Mas'ud take cewa kana Abdullahi ya'muru bidarihi fatuknasu. Ya kasance shi wannan malami yana sa a share gida, hatta lawilta mastafiha tabinatan, da zaka nemi wata ƴar ƙwayar abin nan haka, ɗan kaman ƙwallon lemu ko ƙwallon apple, wani ɗan abu ƙanƙani haka, au ƙasaba, ko wani ɗan karmami ko tsinke, tsinke ma ƙadarta alaiha ba za ka samu, saboda tsafta gidan babu abin da za ka samu, ka samu wai ragowar wani ɓawon rake ko an yadda shinkafa ko tsinke ko wani soso, balantana kaga kwanuka, kaga takalmi nan, kaga yadda gidajen mu suke ɗin nan ba tsari. Ibn Mas'udin dan gayu ne, gidan shi bai haka. Barin abubuwa da ake a gida barkatai yana da illa sosai a rayuwar jama'a. Farko, ita ƙazanta tana tasiri ga har tunanin mutane. Mutane wanda suke ƙazamai, marasa tsafta, ba sa iya tunani wanda yake coordinated. Wannan research ne da aka yi a ainihin wato a ɗabi'ar ɗalibai masu kwana a gidajen aje ɗalibai kamar hostels ko wani abu haka. Aka gane bambancin performance ɗin masu tsafta, masu killace abubuwansu daidai, akwai bambanci tsakanin performance ɗinsu generally da waɗanda ba sa yin haka. Kamar abin ya tasiri akan hatta ɗabi'a su game da karatu. Akan samu exceptions, amma dai generally haka ne. Sannan na biyu, yana taimakawa wajen taruwan halittu masu cutarwa: ɓera, tsaka, jaɓa, gafiya, maciji da sauran ire-iren waɗannan dabbobin masu cutar da mutane sukan zo inda akwai abin da za su samu, inda ba a share ba, inda aka bar ƙazanta, inda aka bar datti, inda aka bar ragowar abinci, nan suke zuwa. Amma inda aka share ba za su zo ba. To haka nan kuma yana nuna mutum, wato idan kai baƙi ko kika yi baƙi a gida, suka gida bisa rashin tsari, me abin nan ɗinsu, impression ɗinsu cewa wannan ai ƙazama ce. Duk wani mutuncin da ake gani naka a gari shi kenan ya zube. Idan uwar miji ce ta gani shi kenan ta ce a'udhu billahi, an lalata min yaro, an maida mun shi ƙazami, dole ta tare ta samu shi wata mata wadda ta killace mata ɗanta. Saboda haka ya kamata a dinga koya ma iyali, a dinga kuma matsawa wajen ganin cewa an yi tsafta a gida. Ana ma da karin magana da ake cewa tsafta cikin addini, ko hadisi ne ma? Eh, nazafatu min iman, ina ganin kamar karin magana ne ko?